Muka zo registration ban haɗu da komai ba, asali ma nasiha ce tsakanina da iyayena, amma babu addu'o'in neman kariya daga mungun abu. Indar mu ce ma ta yi min faɗa da na kama kaina na tsare mutunci na sosai, ta yi min faɗa akan ba ruwana da ƙawayen banza, amma ba ta yi nazarin bani wata addu'o'in ba don neman kariya daga shaiɗanun mutane. Bayan mun iso Zaria nan sai aka kama min ɗaki a cikin makarantar tare da wasu abubuwan amfani na. Baba ya nuna min muhimmancin barin cikin su na zo karatun, suna da burin na zama wata aba ce a cikin al'umma. Bayan tafiyar su ne na fara fuskantar rayuwar da na zo yin ta, na nutsu sosai, asali ma kamar tsoron mutane nake. Wata na 3 a makarantar su baba suka dawo Kaduna, sai ya zama duk ƙarshen sati suna hanyar zuwa duba ni, kuma dukkan su biyar har da innarmu. Wata na 4 muka yi jarabawar zangon farko, da murna na tattaro na dawo gida. A gaskiya muna cikin yalwantar Ubangiji, saboda na yi hutuna a gida inda muka ji daɗin rayuwarmu ta nan Kaduna. Hutunmu na ƙarewa na koma makaranta, duk wani abin da zai ƙara mutunci na na yi tun daga shigar da nake. Ina kyakkyawar mu'amala da abokan karatu na, hatta 'yan ajinmu sun san bani shiga damuwar kowa. Idan ka tambaye ni me kika zo yi karatu, zan ce maka, kuma har yau ban taɓa fashin karatu ba. Ni dai abin da na sani ina da zafi idan ka taɓa ni, amma bayan haka ba ni da wata halayya. Ina da shekaru na 5 aka kawo mana Dr. Ahil, lokacin ban san tare aka kawo ku ba. Ni dai ina ganin shi a makaranta. Kallo na yi sannan ya ce, a'a, ba kawo mu aka yi ba, mun tafi karo karatu ne. Shi ya gama nashi. Shiru yayi sannan ya ci gaba da danna wayar su. Shi wanda kusan halayyar shi ce idan ka cire koyarwa zai iya bata lokaci mai tsayi yana latsa waya har dare. Dare na yi kuma baki gama bani ba. Kuma na gaya miki ina da night service. Shiru na yi sannan na ci gaba da bashi labari na. Ba zan taɓa manta ba, wata rana ya shigo ya gama mana lecture zai fita, sai wata daga bayana ta ce, "Het Manga, malamin nan zai tafi ya bar kayan shi." Siririn tsaki na ja sannan na ce mata, yana sane ya bari, don haka sai ki tuna mishi. Jiyowa yi tare da zuba min ido, na kau da kaina na ci gaba da abin da nake. Tun daga ranar Ahil ya shigo rayuwata, duk da ya zo daidai lokacin da za mu tafi aiki, amma haka ya matsa min komai Husna Habib Manga. Idan ya yi koyarwa, a madadin ya natsu, abin da ya shigo da shi sai ya yi ta tsokana ta, wanda a gaban mutane yake nuna yana hauka a kaina. Sai aka fara cewa ai dan na yi sa'a yana kula ni ne, dan ban san waye shi ba ne. A gaskiya ban yarda da shi ba sai lokacin da ya fito kirikiri ya nuna shi fa aure na zai yi, amma ba damuwa na tafi aiki na dawo. Lokacin da zan tafi dan an raba mu gurare, sai gashi yake gaya min ya samo min pass zan zauna a Zaria na yi aiki. Matsalar da na fara fuskanta da shi shine zai taba ni ko ya riƙe hannuna, idan ta kama ya ƙwace abuna ya ce na amsa idan ina da ƙarfi. Ban taba kawowa akwai katon matsala ba sai da tafiyar ta fara nisa, zai turo min sako na ɗauki hoto na na tura mishi ba kaya, sai na share shi ko kuma ya shiga bani labarin banza, bani bin ta kanshi. Akwai lokacin da na tafi kasuwa aka sace min waya, da ya tashi saya min waya sai da ya bani tsoro, domin ya saya min waya ce na manyan yara, sai aka bar ni da boyewa. Idan muka yi waya da shi sai ya ce min, kin ga videos ɗin cikin wayar kuwa? Murmushi nake na ce i, ashe ya san tanadin da yayi a cikin wayar. Ranar ina wani aiki a cikin intanet, sai nake son sauke wani littafin biology, kuma dama ita ce course ɗin da yake mana kenan. Kullum sai ya zo yana mana faɗa mun ƙi mu sayi book ɗin shi. Idan ya ba da assignment to ranar kaf ɗin makaranta sai an rasa gurin zama. To ina son saukewa a waya ce, sai na ga bani da space, kawai na shiga cikin wayar na fara duba. A hankali idanuna ya sauka akan wani ƙazamin bidiyo. Kai ban san lokacin da na saki wayar a ƙasa ba tsabar tsoro. Kashe laptop ɗin na yi saboda shi baba ne ya saya min. Duk wani abu in dai karatu ne to iyayena suna kaina. Goge komai na yi sannan na kira shi na nuna mishi ɓacin raina, sai ya nuna min kuskure ne, don Allah na yi haƙuri. Na haka cikin daɗin baki ya lallaɓa ni muka shirya. Haka kawai zai kira ni ya ta gaya min ba shi da lafiya yana cikin damuwa. Duk sai na ruɗe domin zuwa lokacin na faɗa wata mahaukaciyar soyayyar shi, wanda hakan ya janyo min damuwa idan na ji bai da lafiya. Lokacin da na fara zuwa gidan shi ya gaya min halin da yake ciki. A ranar na fara ganin ka, duk da baka shiga ajin mu ba, na ji ana cewa baka cikakkiyar zama na sati a makarantar, amma kai ma malami ne, amma ban taɓa sanin kai ɗin Kiristan ne ba, kuma babba a cikin church. Ban yarda ba sai da na zo na ganka da wata ƙaramar Bible. Idan baka manta ba, sai da ka tambaye ni meye ya kawo ni, na zo neman aljihun baya ne ya faɗa min. Kai tsaye sai kunya ya kama ni saboda ido da ido na yi ta ci masa fuska, don a lokacin ban san yana jin Hausa ba. Shiru na yi sannan na ci gaba. A lokacin kira na yi wai zai mutu, don Allah na zo da sauri na kawo mishi ɗauki. A ranar na ƙunshi baƙin ciki biyu don na same shi cikin ɗakin shi a kwance. Kin shiga na ya ce min na shigo, na ƙi.
Ƙarshe sai ya balbale ni da faɗa. Haka na shiga a tsorace. Muna nan bakin gado na zauna. Mun jima muna zaman kurame kafin ya tashi shiga min cakulkuli. Daga nan ba zan iya ce ma na iya sarrafa kaina da zuciyata ba. Ni dai iya sani na iyayena ba su kasance masu lalata 'ya'yan wasu ba, amma ni na sake soyayyar wani ya gurbata min tarbiyya. Kuka ne ya ƙwace min, ina yi ina karawa. Sosai na yi kuka, sannan na zuba ido ina kallon gefen hanya da ya zama babu kuwa saboda 12 ta kusa. Ta da motar yayi muka shiga barin gurin tunda ya samu biyar buƙatar shi ya shiga ban ɗaki. Ina kwance a gadon, wayata ta yi ƙara. Ina ɗauka aka gaya min babana yana asibiti. Ko jikina ban gyara ba na tsallake zan fita. Daidai fitowar shi, riƙo hannuna ya tura ni ban ɗaki ya ce na yi wanka. A gurguje na yi na fito zan tafi. Ya kalle ni sannan ya ce, "Me ya faru?" "Zan tafi Kaduna ne, babana bai da lafiya." Buɗe durowa ya ciro kuɗi ya miƙa min. Kallon kuɗin na yi sannan na ce, "Me zan yi da shi?" "Karɓa, bani son gardama." Babu yadda na iya na amsa, na yi mishi godiya sannan na bar gidan. Duk wanda ya san mace matuƙar ya gani a lokacin to tabbas zai fahimci na yi wasa da ƙimata. Don a ranar na wuce Kaduna, ban tsaya a gida ba, na wuce asibiti. Tunda na je innar mu ke bi na da ido, amma cikin hikima nake daidaita kaina. Sai da ta min magana me ya same ni, nan ma na mata ƙaryar cewa na faɗa a ɗan ɗaki ne. Wallahi iyayena sun tsare min komi na, abinci na, sutura na, hatta material ɗin da za a nuna a makarantar ina kiran baba zai saya min. Kuskure na shine makahon soyayyar da na faɗa, kuma gashi na fita a lokacin da idanuwa suka zama basu da amfani. Babana yana fama da cutar iskar dalma sakamakon ta'ammali da yake da inda ake tonar ma'adanai. Don haka aka ɗaura shi a magani dan ciwon ta taɓa mishi huhu. Duk da kuɗin magani da komai ya biya dan yana da ɗan rufin asiri, sai dai ciwon ya zo mishi a bazata. Don ko bayan na gama aiki muka dawo makarantar, tun da haka za mu biya kuɗin makarantar da sauran watannin da suka rage mana. Abin tausayi, baba na can yana fama da jinya wanda ya kai shiga salama a gurin aiki. Da ke innarmu na da ƙoƙarin neman kuɗi, da kuɗin hannunta aka yi ta jinyar shi har Allah ya bashi lafiya, ba wai ya warke ba. Da ke Mubarak ya yi karatu yana sana'ar baƙin mai, shi ma yana taimakawa innarmu. Alhamdulillahi, domin bayan da abin da zan ce wa iyayena sai ma na riƙe su su yafe mani, domin Dr. Ahil ya maida ni tamkar matar shi, a kaina yake kashe gobaran shi. Na gode da ƙoƙarin ankarar da ni kuskure na da ban gane ba. Ni a zato na baka son tarayya ta ce da abokinka, ashe kai guje min fadawa halaka kake. Tashin hankali biyu ya same ni lokaci guda, ga mahaifina ba lafiya, ga makaranta ina da yakinin korata za su yi. Dan haka kai ni tasha, zan tafi Kaduna yau. Me zaki gaya masa idan kin tafi yau? Ya tambaye ni. Zan gaya masa cewa ba zan iya samun nutsuwa ba idan ban ga halin da babana yake ciki ba. Okay, mu je na kai ki gidan wata 'yar cocin mu. Sauya akalar motar yayi inda ya kai ni Sabon Gari Zaria. Gidan matar da ya kai ni mai suna Ruth tana da kirki, amma ban sake jiki da ita ba saboda yadda gidan ke tashin ƙarni. Tsabar kyankyami ban iya barci raina cikin salama ba, don koda na yi sallah akan ɗan kwali na na yi, zan iya cewa tsabar na saka iyayena a raina har mafarkinsu na yi. Tunda na yi sallar asuba nake zaune akan ɗan kwali na, dole na ɗauki azumi don neman rahamar Ubangiji. Tunda isa gida ya zube a kujerar falon shi yake sauke wasu tagwayen ajiyar zuciya saboda tsabar tausayin yarinyar da ya ratsa zuciyar shi. Ba don komai ba sai don yadda iyayenta suka sadaukar da rayuwarsu domin ita, ita ma da laifinta. Tunda ta ki zama a matsayinta na Bahaushiya mai cikakken kamun kai, ta yi watsi da darajar ta uwa uba musulma. Ina zaune na kifa kaina da kujerar da nake kai. Sallama, gafaran ku dai. Kallon agogo na 12 saura minti 5. Sun koyar da kai na yi sannan na ce, "Good afternoon, doctor." Miss Habib Manga, afternoon, da fatan jiya kin yi mafarkin Dr. Ahim. Shiru na yi kaina a sunkuye. Matar ta fito cikin murmushi ta ce, "Pastor Bature, baƙuwar mu ta ki cin abinci fa." A anti, ina fasting ne. But yau ba Monday and Tuesday ba ne, ko kina rama wanda kika sha ne? Yi maganar ƙasa ƙasa kamar ba shi ba. Na neman yafiya ne. Cikin littafi mai tsarki Yusha'u ya yi magana da ya ce sunan Ubangiji kamar ƙaƙƙarfar hasumiya ne inda adali yakan shiga ya zauna lafiya. Wato abin da na lura da shi shine san bai damu da halin da nake ciki ba. Dakta, na gode, ina son zan tafi Kaduna yau. Okay, mu je na kai ki tasha. Cikin sauri na miƙe na isa ƙofar kicin ɗin matar, na yi mata godiya da sallama sannan na fito. Ni a tunanina tasha zai kai ni, amma sai gashi ya kawo ni har Kaduna. Me sunan unguwarku? A'a, na gode, kin ga ki gaya min, na kusan rasa jirgi na don yau ne ɗaurin auren Dr. Ahir. To ma saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.